Balle masafa wanda suke yin karatu cikin dare na musafa su hana mutane barci. Ka bayyana da yawa kuma ka ɓoye gaba ɗaya. Wannan shine magana, kuma zai ka dalili kan haka. Me yasa yayi wannan fiqihun cewa bayyanawa tsakanin bayyanawa ka a bayyana da yawa ka ɓoye gaba ɗaya? Ga dalili. Yace marar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailatan bi Abi Bakar wa huwa yusalli yakhfidu sawtahu, wa marra bi Umar wa huwa yusalli rafi'an sawtahu, falamma ijtama'a indahu qala ya Aba Bakar marartu bika wa anta tusalli takhfidu sawtak, فقال يا رسول الله قد أسمعت من ناجيت. قال لعمر مررت بك وأنت تصلي رافعا صوتك, فقال يا رسول الله وقظ الوسنان وأطرد الشيطان. فقال صلى الله عليه وسلم يا أبا بكر ارفع من صوتك شيئا, وقال لعمر أخفض من صوتك شيئا. Kaji abin da madogaran magana kenan. Rahu Ahmad kuma Abu Dawud, kuma ruwaya ta tabbata ko ce hadisi tabbatacce. Abinda yake ruwayar wanda ya dogara akanta ya ce marar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalatan bi Abubakar, annabi ya wataran ya zo hucewa a wani dare, ya zo hucewa ta gidan Abubakar. Da ya huce Abubakar huwa yusalli iya sallah, amma sallar da Abubakar yake ya hafi da sautau iya sassauta murya kenan, murya shi ƙasa ba a jin karatu. Kuma wa marra bi Umar, ya zo hucewa ta wajen gidan Umar, shi ma Umar dai wa huwa yusalli, ko ne dai sallah ga dai cikin daren dai haka ba shi ake gaba ɗaya ba, kowa iya nema ana fafatawa. Yace shi ma Umar iya sallah rafi'an sautau, amma yana daga murya. Yanzu annabi ya kare turkin shi ya kewaya, kuma da sahi falamma ijtama'a inda da aka kutse aka hadu majalisar annabi sallallahu alaihi wasallam aka masallaci kenan, da saka hadu gaba ɗaya ga Abubakar ga Umar. O Abubakar shine falamma ijtama'a inda, da Abubakar da Umar sun hade, an zo an hadu kenan a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce indahu. Qal annabi sai ya ce ya Abubakar, marartu bika wa anta tusalli taqfidu sautak. Abubakar, na wuce ta gidanka ta wajenka kana sallah, amma kana rage ka sassa murya ta yi ƙasa. Faqal ya rasulullah, sai manzon Allah, qad asma'tu man najait, in ma ta yi ƙasa kenan na ji yadda wanda nake ganawa da shi ai shi ya ji. Allah ke Allah ya ji. Eh, ce kada asma'tu man na ji yadda wanda nake ganawa da shi kenan ba matsala bace shi da ya ga Allah ya ji. Faƙal annabi sai ya ce ma, sai annabi ya ce ma Umar, ya ce ma, ya ce annabi ya ce ma Umar, qala li Umar, Umar marartu bi kai ma na zo, kai ko na zuciya ta wajenka, wa anta tusalli rafi'an sautak, kana sallah amma ka daga murya kuma duka da dare ne. Fa qalat ya rasulullah wa qad al-wasaman wa qad shaytan, taso ina yi ne dan in halakar da masu bacci su tashi kiyamul layl, ya makwabta tashi ai sallah, tashi a fafata cikin dare, eh kuma in kuri shi dan eh ji kira ya gudu kaji shi shi. To annabi bai zage kowa ba, kai ba kai kaza kai kaza ba, annabi sai ya karanta da su hanya mai sauƙi mahimmanci shi magana abin da yake nan. Sai annabi shine fa qala sallallahu alaihi wasallam ya Ababakar, ya Ababakar, irfa min sautika shay'an, kai ka dan ƙara, kidan ka ƙara murya, ƙara volume, kaka sauta ta yi ƙasa da yawa, ka ɗan ƙara. Sai kuma Umar aka fita sauta ka sha, kai kuma ka rage daga, kai ka rage daga da yawa, kuma kai ka daga. Shine hujjar kenan daga nan ana san a yi tsaka tsakiya tawassul, baka daga ba da yawa kuma baka sassafta gaba ɗaya ba. Wannan shine manuwar wannan abin da ya ka a nan. Dan wa a nan menene za mu ɗauka masalar a yanzu? Wani ana magana a wancan zamanin babu lasifika, za ta iya kaiwa kilo nawa lasifika, sai ta kai kilo nawa miliyan mai kyau in ta wasu da kyau lasifika bi mai nan dai yanzu muna magana na Ali Mustafa gashi nan yake ta yaji Ali ga an gyara lasifika iya garin malam yake jin abin da kira sallah ana Ka gani kenan wannan kuma ya dace da abin lasifika kenan. Kaga wato wannan idan magana ba lasifika an ce a rage saboda makwabta ka tada su ana zubarci na ga lasifika. Wannan shine masu balle masafa wanda suke yin karatu cikin dare na musafa su hana mutane barci. An aka yi magana sai su ce ai Qur'ani suke karanta, ba san Qur'ani ne. A'a, har wani taɓa kawo misali, ai ga 'yan bembeni 'yan gidan giya suna yin kaɗe-kaɗe sauransu. Na to bawan Allah, wannan neman wuta ke da kuɗin shi, da kuɗin shi ke neman wuta, da kuɗin shi ya je yake iskanci yake shigantaka ko neman zini ne ko da kuɗin shi. Kai da ke neman lada ka gama kanka. Shi da wannan dama shi dama ba magana, dama shi zini ke nema, dama zinin ya je saya ya ke nema ma. To kai ka gama kanka, kai mai neman lada haka wa shi wai an gama a wannan dama shi sa dama ka sabo ki kenan. Kai ne ake wa, kai mai neman lada ake gaya maka a kakkai abin zai je mazini, ka je wajen neman lada ka je neman kanka zini. Domin idan ka hana wani barci, da akwai wanda bai buƙatar tashin cikin dare, barci ke so yi. Akwai mara lahiya barcin wani sautin mata da mai hankali ki. Ina ta wani lokaci nan da ake wani na gabas kenan, wallahi wani ya kira ne ce malam, ya ce wallahi malam da Allah ku yi magana, ce wallahi ban lahiya, wannan makwabtan namu suna karatun, ce wallahi har asuba ban barci, ce ban kun ban lahiya ban ne barci, abin ce akwai zalunci ya wada bai kuma yawan hudi shine hudi shine yake hudi. To wanda nake san inda balan nake da mu a kusa bai wa kai barci ba, ko ke barci ba ana dimi. To kaga wani waƙa ga wani kenan mutum sai muke cewa hatta a lokacin tahajjud lasifika a sa mai wadatuwa kewaye ko cikin masallaci, ka a sa na sama, saboda akwai wanda bata kama shi ba, bai buƙata zo yi kuma iya buƙatar barci. Kaga kenan an hana mutum barci, kaga nan ka shiga haƙƙin wani, shine matsalar laihi ne shiga haƙƙin wani. Kai kana ibada ka abace dole shi yayi ba, kuma ya shi iya so gaba zai misali ko yayi ma ya kare kwanci ka soyi ka hana shi barci. Kuma da yawa akwai mutane bisa barci inda sauti, kuma ga yara ƙwarai gaskiya abin iya buƙatar gyara, wanda akwai zalunci gaskiya da yawa aka zalunci mutane ba da wani masu musabba da wani kullum ko da suka wani wani dama yayan guye sun ma dangana kun da barci yayi daga baya. To gaskiya zalunci ne, kuma ba wanda mutum magana ce bai san addini ko bai san Qur'ani, a kai ne mai neman lada aka kauce ma kaga je kwashi zinihi, aka ce ciko biyo gerte, aka ce a mai ciko biyo gerte wajen neman lada zinihi naka da ka ɗauko hiladan don haƙin wani ne, kuma shi bai yayewa bai yaye ba dan wanda ya suke mutane ba su jin daɗi. Kaga kenan bai dace ba, ya kamata mutum ya yi abin da ba zai zamanto ba ya shiga haƙƙin wani. To kuma dai wannan ba da sifika, amma annabi ya ce ka rage umma, ka kenan ya rage aka ce. To.